والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin littafin Muwatta ta Imam Malik, inda muka tsaya akan babi a littafi na Kitabul Buyu, babi na 30, babu salafi wa bai'il urudi ba'daha bi ba'd, babi da yake bayani akan rance da sai da hajoji. To yau kuma za a yi bayani akan babu salafati fil urudi, babun bashi a cikin hajjoji. Hajja shine duk abin da ba abinci ba. Uruda kaya, dila ce ta gwanjo, shadda ce, sabulu ne, omo ko ƙasa, duk wani abin da ba abinci ba to shine urud, shine urud. To za a bayani yadda bashi, halaccin yin ciniki da bashi ko rance a cikin irin waɗannan hajjojin. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد أنه قال سمعت عبد الله بن عباس ورجل يسأله الرجل سلف في سبائب فأراد بيعها قبل أن يقبضها، فقال ابن عباس تلك الورق بالورق وكره ذلك. Wannan hadisi ko asari, Ubaidullahi yake cewa Imam Malik ya mana hadisi daga Yahaya bin Sa'id al-Ansari, shi kuma daga Qasimu dan Muhammad. Qasimu jika yake gurin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, shine dan Muhammadu, Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq. Shi Qasimun yana daga cikin fuqaha us-sab'a na Madina, wanda aka ce gaba ɗaya ilimin sahabban Annabi ya koma wajen su, su bakwai ne. To Qasim bin Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq yana cikin su, kuma yayi ɗalibta wajen Sayyidina Abdullahi dan Abbas, saboda ɗalibinsa ne. To sai yake cewa annahu qala, Qasim dan Muhammad yana cewa sami'tu Abdullahi ibn Abbas, na ji Abdullahi dan Abbas. An san kuma matsayin Abdullahi dan Abbas, tarjumanul Qur'ani, gashi kani yake wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi masani cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bari ma wasu suna ganin cewa a dukkan sahabbai ma ba wanda ya kai shi sanin tafsirin Alqur'ani. In an duba ya haɗu littafinsa guda aka yi, aka tara ayoyinsa wanda ya fassara da zimmar tafsiri, aka kira shi da Tanwirul Miqyas, Tanwirul Miqyas. To Abdullahi dan gashi dai kuma yaro ne a cikin sahabbai, matashi ne. Yasa ne yake nuna maka cewa ilimi baiwa ce. Ilimi baiwa ce. Dan yaro yana zuwa makaranta to ba korar da shi ake ba, a'a, ana hallarar da su ma su riƙa zuwa makarantar, sai dai a koya musu ladubban makaranta. Sannan a yi ƙoƙari yaron ya riƙa zuwa makaranta ta kirki domin ya ji abin da zai amfane shi a rayuwa. In ka bari wani abu ya shiga cikin zuciyarsa saɓanin ilimi na gaskiya, to wannan abin ba zai fita ba. Yanzu ake so kamar zane ne a jikin dutse ko wanda ya koyar da yaro, kamar rubutu ne akan ruwa wanda babba yake koya. Mu dai in zaka je karatu ai sai dai a je ta abudan ko ne, sai a dinga zuwa ta abudan. Wanda ila sai an gama karatun an tashi a ce wai da me da me aka yi magana ne, sai ya kasa. Hankalin duk sanda ake wata ila yana nan gurin, amma ba zuciyar abu ɗari ne a cikinta. Daga wannan sai wannan yana kyautata, amma shi ko yaro bai da abin da ya dame shi in ba ya ci ya kwanta ba. Sai za ake so to a yi rigayen alkhairin ya shiga zukatansu. To galibi Abdullahi dan Abbasin duk ya sami ilmomansa a wajen Annabi sallama yana halin kuruciya. Sai da tuna Aisha da manzo sallama yake cewa ku karɓi khuzu nisfa dinakum an hazihi humaira, ku karɓi rabin addinin ku, rabin addinin musulunci ba a wajen wannan karamar yarinyar. Sanda Annabi ya duniya tana shekara 18, tana yi shekara 18 Annabi ya bar duniya yi wafati, amma za ka ce ku a karɓi ilimi a wajenta. To shi ilimi baiwa ce. Fa innal ilma nurun wa nurul lahi kuma la yuhda li asi. Saboda haka mutum ya guji saban Allah sai ya sami ilimi. To Abdullahi dan Abbasin dai ya ce, Qasim dan Muhammad dan Abdullahi dan Abubakar yake cewa ya ji malamin sa Abdullahi dan Abbasin yana cewa Wa rajulun yas'aluhu, alhali wannan wawul hali kenan, alhalin ya ji wani mutum yana tambayar Abdullahi dan Abbas. Me yake tambayarsa? Wancan mutumin yana tambayar malaminsa, kaga ba shi ya tambayar ba, amma a gabansa aka yi tambayar. Yana tambayarsa an rajulun sallafa fi saba'iba, dangane da matsayin mutumin da ya ba da bashi a cikin kaya, kaya uruda kenan, fa'ara da bai'aha, da ya bayar da bashin ko sai kuma yake so wai ya siyi wannan abin na wannan kayan ƙabala an ya ƙabida ha, kafin ya karɓe ta. Ba a gane ba. Ya bashi bashi ko rancen ya siyo masa, misali yanzu a ce dila ta gwanjo irin na leshi ko guda 10, ai akwai dila irin wannan, sai ya bashi sautin cewa ya so masa wannan dilar gwanjo guda 10 misali. Suka yi ciniki, sautu ya siyo masa dilar gwanjo guda 10, kowace kuma ana sai da ita 100,000 misali. Suka yi ciniki da shi, zai kawo masa dilar gwanjo ta leshi dila 10, amma ƙarshen watan safar ɗin nan da muke ciki. Da Allah an fahimta, a haka aka yi cinikin, sai dai bai fawa da kuɗin ba. Shine ma'anar bashin. Ya yi cinikin kuma a matsayin salami, amma bai ɗauki kuɗin ya ba da ba. Ana yin haka ciniki ko ba a yi? Ana yi. Na siye da Allah so min dila 10 ta wannan kayan akan 100,000 haka take, amma ban baka kuɗin ba, sai an ka kawo a wannan ƙarshen watan safar da muke ciki zan baka. An gano wannan nukurar? Sai ya to da ya aka yi wannan salamin, wannan salafin cewa gashi zai ka masa, gashi ya siya a bashi, fa'ara da bai'aha, sai wannan mutumin da ya siyi wa'ancan kayan a matsayin bashi da ba su zo ba ta hanyar sautu da salami, an fahimta, sai kuma yake so ya sai da kayan kafin a kawo masa a ƙarshen wata. Ba su zo ba, amma yana so ya yi me? Ya siya da su. Ma'ana bai riga ya me ba, bai riga ya karɓe su ba, to ya iya sai da su. An san dai idan a abinci ne wannan ya halatta ko bai halatta ba? In abinci ne mun karanta a baya cewa baya halatta mutum ya sai da abinci matuƙar bai mai ba, bai karɓe shi ba, hatta yastawfiyahu, sai in ya karɓa abincin. Aka ce in abinci ne wannan bai halatta ba, to shi wannan ba abinci ba ne, dilar gwanjo ce. Ce yake so ya karɓa ya siyar kafin ya zo hannunsa. Da Allah an gane bambancin? Faqala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce a tilkal wariqu bil wariqi, ai wannan shine ainihin cinikin kuɗi da kuɗi, azurfa da azurfa, shine alwariqu, azurfa kenan, alwaraqu takarda, wasal wasal ne kawai ke bambantawa. Alwaraqu takarda, alwariqu azurfa ko kuma kuɗi. Wakar ya zalika ya ce wannan abun fa bai halatta ba, in ji Abdullahi dan Abbas. Ka ko fiqhun Abdullahi dan Abbas ba zai iya halatta wani abu a shari'a dan raɗin kansa ba. Kai ka san ba irin ka ba ne wanda bai da tsantseni dan ka burge, da an ce ka ce ya halatta ko bai halatta ba. Da abin da ka tambaye ka ka sani ko ya halatta ko bai halatta ba. A'a, shi ko sai ya duba hadisai, ya duba littafin Allah, ya duba maganganun manzo Allah wanda ya sani, sannan zai iya ba da fatawa akai. Saboda sai Allah dan Abbas ya ce wannan abin babu kyau, babu kyau. Qala Malik, to za a yi maka tafsirin wannan abin yanzu a dunkule Imam Malik ya faɗa, to ga ƙarin bayani akai. Imam Malik ya ce wa zalika fi ma Nura, wannan asarin na Abdullahi dan Abbasin mu muna gani ko ma'anarsa a nan, fassararsa a nan, annahu arada bai'aha min sahibi allazi ishtaraha minhu bi akthara min ath-thaman allazi ibta'aha bihi, walau annahu ba'aha min ghairi allazi ishtaraha minhu lam yakun bidhalika ba'su. Kaji masu abu da abunsu. Inda wani ne can da babu hasken ilimin ba zai taɓa faɗa wannan maganar ba, amma Imam Malik da yake da haske na imani Da hasken tsoron Allah sai gashi ya fito mana da abun dalla dalla ma'anar wancan asar. Sai ya ce wallahu a'lamu, kaji wata kaskantar da kai. Allah Abbas ya ce Allah ne masani, amma a fahimta abin da muke gani ma'anar wannan annahu arada an yabi'aha, shi wannan mutumin da ya ba da sautin a siyo masa wancan kayan a bashi, yana so ya siyar wada min sahibi hallazi ishtaraha minhu, yana so ne ya sayar da wannan kayan ga wanda ya siyar ya siyi kayan a hannunsa. Na bawa Alhaji Musa sautin ya siyo min dila 10 akan 100,000. An fahimta? Kaga an ayyana shi, an sani. Sai ko daga baya ka zuwa ƙarshen safar, to kafin ƙarshen safar ta yi kawai sai kuma ni yanzu sai na ce to Alhaji Musa, nawa za ka siyi wannan sautin da na yi maka na wannan dilar akan naira 100,000 da muka yi da kai, ka siyi ta ni ka bani kuɗin mana kawai yanzu. In ya so in lokacin yayi ka kawo kayan, ni kuma in mayar maka da wannan kayan a matsayin kasiya, ni kuma yanzu na karɓi kuɗi a wajenka. Ba a gane ba. Mun yi ciniki da shi a matsayin bashi dila 10 akan 100,000, an gane wannan? Amma zai kawo min ita zuwa ƙarshen safar. To yanzu saura sati ɗaya safar ya mutu, kamar yau, ikon Allah, kamar yau ai saura sati ɗaya. Sai na ce Alhaji Musa, do Allah ka siyi wannan sautin kayan da na yi maka mana. Ai an fahimta? Sai ya ce to na siya, amma bi aksara, wato ya siyi kowanne akan 120,000, kowace dila ɗaya ya siya akan 120,000. An fahimta? Yanzu gashi kuɗin ya bani su. An fahimta? Ga kuma kuɗin ya bani, ya siya, in kayan sun zo gunsa, to yanzu kawai na siyan masa da su ne akan 120,000. Saboda haka idan kaya sun zo, ni kuma zan karɓi wannan, zai karɓi wannan kaya daga hannuna, sai ya kawo kayan sannan kuma in mayan masa da wa'annan kayan. An gane? Ni fa na siyi kayan babu kuɗi, yes, na siya a matsayin sautu, shi kuma yanzu ya siyi kayan a hannuna a matsayin kuɗi hannu, kuma kayan suna hannunsa. Allah ya sa an fahimta. To wannan abun yanzu me yake nunawa? Shine ma'anar alwarqu bil warqi. So ake yi kawai yanzu in samu kuɗi a hannun Alhaji Musa ba tare da na yi tamawulin wani abu na kuɗi a hannuna ni da shi ba, kuma ta hanyar ƙari da ne masa na naira 20,000 20,000. Wannan ƙarin shi ne ƙarin da ne masa na 20,000, shine shari'a take kalla cewa wannan abin haramun ne. Amma fa da a ce shi Imam Malik ya ce walau annahu ba'aha, da a ce ni da wannan dilar da na siya a hannunsa zan siyar da ita min gairin lazi sharaha minhu, ba a wajen Alhaji Musa ba, zan yi ta a wajen Alhaji Garba. Alhaji Garba ya zo gurina kuma yana so zai siyi wancan kayan da na yi sautu za su zo ƙarshen safar ɗin nan, yanzu ina da dama in siyarwa da wani su ba shi Alhaji Musa ba, ya halatta. Sai ce lam yakun bizalika ba'asu, a wannan babu laifi, saboda me? Ai ba abinci ba ne, sannan kuma ba wanda na siya ne a gunsa ko na bashi salamin a hannunsa ya so ba na zo na siyar masa, ba wannan ba ne ba, wani mutum ne daban. Da Allah an fahimta? Akwai abubuwa na garari. Yanzu idan da aka ce da aka bashi shi din mun yi wannan abun a cikin gida daga ni sai shi, ba wanda ya ji wannan abun daga ni sai shi, sai kuma kayan suka bata ko kayan ba su zo ba, ba su zo hannuna ba. Yanzu Alhaji Musa me zai nema a hannuna kenan? Eh, kayan da na bashi din sai zama ko ba su zo ba daga hannunsa ba ne in bashi. An fahimta? Kawai sai kuma yanzu Yesu yana neman kuɗinsa wanda muke wannan cinikin, yanzu ni ko me zan bashi? Eh, kuɗi 120,000. To shi ne asalin kuɗin da na bayar?
Ni ban ma ba da kuɗin ba, kaga kenan na samu nawa, ya samu nawa, 20,000 20 a banza. Ita ce abin da shari'a ce me ta kalla kuma a hannunsa. To shi yasa sai aka ce idan wani ne wanda ba da shi ake mu'amala ba, ya halatta in siyar masa da wayannan kayan. Allah kalle idan kayan nan ba su zo ba, zai zama na yana me, yana bi na, ni kuma ina me, ina bin Alhaji Musa, sai in ya bani sannan na bawa wannan. Amma ba zai zamanto sai in ya kawo zan bashi ba, idan bai kawo ba ba zan bashi ba. Kuma zai iya zuwa guri na ya nemi haƙƙinsa na naira 120,000 20 wanda ba ban bashi ba. Ƙala Maliku, in ba gwane ba dai iya abin da zan iya kenan. Ƙala Maliku, Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana fi man sallafa fi raqiqin aw mashiyatin aw urubin, fa idza kana kullu shay'in min zalika mawsuban fa sallafa fihi ila ajalin fa halla al-ajalu fa inna al-mushtariya la yabi'u shay'an min zalika min allazi ishtarahu minhu bi akthara min ath-thaman alladhi sallafahu fihi qabla an yaqbida ma sallafahu fihi, wa zalika annahu idza fa'alahu fa huwa ar-riba. Sara al-mushtari in a'ta allazi ba'ahu dananira aw daraima fantafa'a biha, falamma hallat alayhi as-sil'atu wa lam yaqbidha al-mushtari ba'aha min sahibiha bi akthara mimma sallafahu fiha, fasara an radda ilayhi ma sallafahu wa zadahu min indihi. Kaji abun ya sake fitowa gashi nan gwara-gwara. Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da yake babu saɓanin malamai a wajenmu a kansa, fi raƙiƙin, fi man sallafa raƙiƙen, cikin mutumin da ya sayi ko ya sallafi akan bawa, au mashiyatin ko wata dabba, au urubin ko waɗansu kaya. Fa iza kana kullu shay'in min zalika mawsufan, da abin da yake a wayannan abubuwan da aka lissafa, kaga babu abinci a ciki, bawa, dabbobi, sauran tarkacen kaya, aka yi cinikin amma bisa bai'il wasfi, an siffanta shi, ka kawo mun waya Samsung A4K ko kuma ce dai ma wa sani, an siffanta ta, kaga an santa, ka kawo min ta Kano guda 100 16 ko mai kaza ko mai kaza, an santa. Tunda mu yanzu ba ma cinikin bawa, in dai ba Agadas mutum ya je ba. In ka je Agadas wataƙila za a iya samu ana cinikin bayin su a yanzu, har yanzu. To idan mutum ya yi ciniki ya ba da salami a kan bawa, wanda mu yanzu babu wannan magana, sai dai kawo magana hannu, waya kenan, ya sai wayar hannu ko iPhone 5, iPhone 6 misali, guda 100 za a kawo masa akan naira kaza. Fa iza kana kullu shay'in min zalika mawsufan, idan duk wannan abin da aka siya an siffanta shi, an faɗi yana kala yin siffar, ko bawa nake so ƙaƙƙarfa maji ƙarfi kamar Malam Inusa a ce mutum maji ƙarfi a ce irin su za a nemo, inda a ce ana bauta ko bayi ne, to irin su ko a ce sun shekara 50, 60, in ka doshi 60 Malam Inusa yanzu, ko ka kai 60 ne? Ba kai 60 ba? A haba ga kana nufin ba kabir ga yake da kai? A kanka wani shekara. Yaje to idan aka yi wannan ta fuskar sifa mausuban, aka siffanta abin da ake so a siya, fasallafa fihi, sai yayi sallafi a cikinsa cewa ga abin da nake so a siyan min ila ajalin, zuwa wani lokaci. Fa halal ajalu, sai lokacin kawo kayan yayi, za a kawo maka wato dila 20 ta shadda, to gashi an kawo, misali lokacin yayi ƙarshen wata za a kawo maka, to yau 30 ga wata ya cika misali. Fa innal mushtariya, wanda zai siyar, la yabi'u shay'an min zalika, ba zai taɓa siyar da wannan kayan min allazi ishtarahu minhu, daga wanda ya sai kayan a wajensa ba, bi aksara min ath-thaman allazi sallafahu fihi, daga kuɗin da suka yi ciniki da shi na bashin da ya bashi cewa ya kawo masa wannan kayan. Misali abin da aka buga misali ɗazu, na si wannan kayan a wajen Alhaji Musa, Zai kawo min shi ƙarshen wata. Yanzu gashi ƙarshen wata yayi. An fahimta? To baya halatta ƙarshen watan in siyarwa da Alhaji Musa kayan, baya halatta in siyar masa sama da kuɗin da na siya a wajensa, baya halatta, baya halatta. Amma in wani ne na iya siyan masa, amma shi da na bashi wannan salafin ya zo da kayan, ga ajalin ya zo, ga kaya sun zo, to baya halatta ban karɓa ba in ce zan siyan masa da wannan kayan. An fahimta? Qabala an ya qabida, kafin na karɓa baya halatta. Shine qabala an ya qabida ma sallafahu fihi, baya halatta an karɓi wannan abin da ne masa salafi a ciki kafin na karɓa. Wa zalika, wannan yanda abin yake inji Imam Maliku, annahu idza fa'alahu fa huwa riba. In ya yadda na siyan masa ban karɓa ba to riba ce. Ka jirin yadda ake kaucewar ribar, yadda ribar take zuwa. Na baka sai min wannan kayan bashi, kuma ka siyo kayan ga lokacin yayi, ban karɓa ba in ce to su yi kayan, tunda dama ai kai ka kawo su, to baya halatta. Ana yin wannan cinikin da kai matuƙar ban karɓe su ba, ko me, ko da uruda ne, ban karɓa ban ce siye su a hannunka, wannan ya zama to me haramu. Misali da a abinci ne irin yadda 'yan kasuwa suka yi yanzu, misali 'yan kasuwar abinci, sai mutum ya sayi abincinka tan 10 misali, ya tura ma kuɗi, bai riga ya zo ya ɗauka daga wajen ba, kai kuma sai buƙatar abin ta zawo, ka san kasuwa, sai ka ce to Allah siyar min da abincin nan da ka karɓa, da ka siya shi jiya a wajena baka ɗauka ba, yanzu ga riba ta zo min a cikinsa, to bai halatta ba. Kuma kowace irin riba za ka samu, sai dai ka bar shi ya ɗebe su daga sto ɗinka, ya fidda su waje, sai ku yi ciniki sai ya dama da su, saboda shari'a. Yanzu in ka riga ka yadda ka kulla cinikin bai ɗauka ba, ya dawo da su hannunka, ya kasiyar da shi duk tan ɗaya akan miliyan 1, yanzu kuma bai riga ya ɗauka ba, ai kaga ɗan kasuwa zai gauta kasuwa ce ta yi daraja ko abu ne Allah ne ya kawo masa, eh Allah ne ya kawo, amma baka ci shi ta yadda shari'a take so ba. Da haka ina ake da buƙata a gurinka yanzu, kar ka yadda kai siyar masa. To na siya akan duk tan ɗaya miliyan 1 an siya, to ka siya masa tan 40, kaga miliyan 40 din kenan. Bai riga ya ɗauka ka ce dan Allah ka siya mun duk tan ɗaya yanzu miliyan 1 da 100. Ya yi ko baya yiwa? A ce a kaya na abinci aka ce haramun ne. Me yasa? Saboda bai raba su da gurin ba. Yanzu sai kai masa ƙoƙari ya ɗebe su daga mota, a fidda su a kai shi a ajiye, ko da a wajen shagon ka ne, a fidda su, ya zama wannan nasa ne, shi yake riko yake mulkin su. Da Allah mai ta, to sai ka ce to yanzu na siye su akan miliyan 1 da dubu ɗari ɗaya kowanne na siyar, to ga kuɗin ka zan tura maka cikin awa 24. Kawai sai ga ya baka miliyan 40, ka bashi miliyan 44 cikin awa ɗaya. Kasuwa tana yin haka. To in bai riga ya ɗauka daga gurin ba, wannan miliyan 4 da aka samu ita ce rabas. Kai kuma sai ka tinga rantsuwa baka san inda kake cin riba ba, ko halal ɗinka kake ci, riba kake ci. Irin wannan ne shigar. Shi yasa ake son mutum ya yi karatun addinin, musamman a babun ciniki da babun aure, saboda su ne abin da dole mata ummu bihil balwa. Amma gado ba lallai sai ka iya shi dole ba. Kawai dai in ji Imam Malik, kai dan ƙauye ne ba gidaje, in an tambaye ka mas'alar gado baka iya ba da ansa akan ta ba, to dan ƙauye ne, ka koma ƙauye yafi ma amfani da zama a birni. Amma abin da ya shafi aure da kasuwanci, ai ma tambaya baka san shi ba, to wannan gaskiyar magana akwai jahilci kinni a tare da kai. Kuma baya halatta ka shiga kasuwar musulmi kai kasuwanci, baya halatta. Yawa ka koma can gefe ko ka buɗe kanti a waje, kuma sarkin kasuwa ko mai unguwa ya zo ya riƙa tambaye ka ya halaccin kaza ya haramcin kaza yake. Ba kawai siye da siyarwa ba, mu'amalar transaction din shine inda haramcin yake shiga a ciki. Ina fata an gane. Yanzu kamar a harkar cinikin data da katin waya, akwai yiwuwa a samu riba a ciki? Kuma ta ina riba za ta shigo? Ba wanda baya siyan kati, ba kuma wanda baya siyan waya, data a waya ko wani hanyoyi ne na za a iya samun riba a cikinsu? Ba fahimta ba, ba ku fahimci tambayar ba. Yanzu a harkar data da katin waya, Da ma POS, ko da ke wannan wasu da yawa sun ɗan yi maganganu a kai. Amma data akwai yiwuwar hanyar da za a samu riba a ciki wanda bai halatta a yi cinikin ba, da cinikin katin waya, kati da ake yi, ko babu ribar, ko akwai inda ribar za ta shigo. To dai sai a yi nazari, ba zan faɗa ba sai kasu.
Cinikin ba abinci ba da na san bashi a kayan sai kayan bashi.
No.
Amma idan na bashi sallamin kuɗi na ya so
Eh. To a wannan kun riga kun yi ciniki.
bayan ya siyo mun
Eh. Ai baka riga ka karɓa ba.
kafin na karɓa.
Ai ya zama ba bashi ba. Wannan sautu kenan kawai.
To ko sai
Kuma da kuɗin ka ka siya ka bashi.
to ko sai ya ci yana buƙatar kaga ya bani su, sai ya bani riba kafin ya bani su.
Eh, ai already dai kun yi cinikin.
Eh.
Ko ba bashi ba ne ba wannan cinikin. Kuɗi hannu ne.
Ya
Ya siya kafin ya zo ce gaskiya mota nan da na siya maka wallahi ni dai taimun Alaji. Dan Allah ka sayar mun da ita. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Eh, to za a sai mota kenan. Ka ba shi ma bidin ɗinta, an tura masa kuɗin, kuɗin sun riga sun shiga account ɗinsa, har ya siyi motar, ga hoton motar ya turo ma da ita, ga chassis number, ga cikin motar, ga bayanta, ga komai, duk ya turo maka a waya. Ai ana yi, an ɗauko ta ma daga Katano ko an ɗauko ta a mota ta sauka ma a Lagos, shi kuma har ya zo ce Alaji dan Allah motar nan ni ina so ka siyan mun da ita, kai wata ma zo hannunka ba, ka ce a to wani abu mai sauƙi ka siya mana, ina ba ta an gane. Shikenan, dama ai ba bashi kuka ciniki da shi ba, wannan kuɗin ka kasa akai, wancan ku ana magana kasi kayan me bashi, shine bambancin.
bashi.
Na'am.
Kamar yanzu mutum yana sayan, kamar yana ni kuma yana akwai mutum sai kayan da sayan na a hannun bana sayarwa.
Na'am. Na'am.
Yanzu ya halatta wannan mutum ya ci riba kai?
Bai halatta ba, ai ba sana'a ka bace, amana ce ya baka, so min abu kaza, shikenan gashi an so shi ₦100, amma dai gaskiya zaka wani 102, 120, so na dan sha wahala na buga babur ɗina, na yi kaza na yi kaza, zaka wani 120, shikenan. Kuma dai haka ake kasuwanci yau. Amma kawai da Allah a so min a waya da Allah ya ce to ba sana'ar ka bace ba, har ka kawai ka je ka so masa waya, ce ga ta 25,000, kai ko 20,000 ka siya, bai halatta ba, da ya halatta. Yau ah to ai da cewa ka so min waya, kai wani ka je ku ciniki nawa, ga amana ce ya baka, da siyarwa kake ya zo kan kayanka, da Allah waya nake so ga ta, ce 30,000, a fatan Allah kai mun rage wani, a in ba ka siya maka bata, Alhaji a taimaka a sassauta mun, to 25,000 na siya, to shike ga kwalinta, yake na rubuta ma receipt a baka invoice ai waya, shike na ya ci kuɗin ka, kai ka gani ka siya, in ba ta ba ka tafi wani gurin. An fahimta? Amma da kamun gace kai masa ana sayar da 25,000, gace masa ₦100,000 misali da 20, ai da ya gani aka a ɗari a wannan ya zalunce ka, koma ana zuwa sai ya ɓata cinikin domin ka zalunce shi. Yau kuɗinta ba shi ne kuɗinta ba, amma yanzu abin 20,000 ka zai shi 25, ai ya zama me riba ce, baka wani ci abin da yake ya tada kara ya karya ba. Wa zalika Imam Malik ya ce annahu idza fa'alahu fa huwa riba, in aka irin wannan cinikin to riba ce. Tsaral mushtari in a adallazi ba'ahu da nanira au da raima fanta ba biha, ya zama wanda ya siyar ɗin nan ko wanda ya siya, in a adallazi ba'ahu, in ya bawa wanda ya siyar masa da kuɗin da wannan urular dinare ko dirhamai, fanta fa biha, yayi amfani da ita, falamma hallat alaihi sil'atu, da wannan kaya lokacin karɓar siyai, walam ya qabida hal mushtari, mai siya bai karɓa ba, ba a min sahibiha bi aksara mimma sallafahu, sai ya siyarwa da wanda yayi wa wannan sautin da fiye da abin da ya siya a hannunsa, fasara an radda ilaihi ma sallafahu wa zadahu min indihi, sai ya mayan masa da abin da ya masa sallami kuma ya masa ƙari akan kuɗinsa da ya yi masa sallamin a cikinsa. Wannan shine ribas. To kaga a nan kenan da wani zai siyarwa daban ba wannan ba, ya me ya halatta, ya ci ribarsa. Qala Maliku, Imam Maliku ya ce man sallafa zahaban aw wariqan fi hayawanin aw urudin idza kana mawsufan ila ajalin musamma thumma halla al-ajalu fa innahu la ba'sa.
La basa bi an yabi al-mushtari tilka sil'ata min al-ba'i'i qabla an yahilla al-ajalu aw ba'da ma yahillu bi ardin min al-urudi yu'ajjiluhu wa la yu'akhiruhu baligan ma balaga zalika al-urudu illa ad-da'ama fa innahu la yahillu an yabi'ahu hatta yaqbidahu wa lil mushtari an yabi'a tilka sil'ata min ghairi sahibi allazi ibta'aha minhu bi zahabin aw warqin aw aradin min al-urudi yaqbidu zalika wa la yu'akhiruhu li'annahu idza akhara zalika qabuha ودخله ما يكره من الكالئ بالكالئ والكالئ بالكالئ أن يبيع الرجل دينا له على رجل بدين على رجل آخر. ما مالك يتي من سلف ذهبا wanda ya ba da salabi ko salafi na wato zinare awwarika ko azurfa fi hayawanin a cikin dabbobi au urudun ko sauran kaya, fa iza kana mawsufan ila ajalin musamma, in an siffanta wannan abin zuwa wani lokaci abin ambato, summa halal ajalu, sannan lokacin abin da aka yi sautin nan yayi, fa innahu la ba'asa an yabi al-mushtari tilka sil'ata min al-ba'i'i qabla an yahilla al-ajalu. Imam Malik ya ce babu laifi mai siyarwa ya siye da wannan sil'ar ga wanda yake da sha'awa zai siye ta, wanda ya wannan salaman qabla an yahilla al-ajalu, kafin lokacin kawo ta yayi, aw ba'da ma yahillu bi ardin min al-urudi, ko kuma ma lokacin ajalin ma ya zo na wa'annan kayan, yu'ajjiluhu wa la yu'akhiruhu baligan ma balaga zalika al-ardu, amma ya gaggauta baya zuwa da ba da kayan, kada ya jinkirta ba da wa'annan kayan, ya halatta. Illa ta'ama, banda abinci, shi abinci baya halatta a yi masa irin wannan cinikin. Fa innahu la yahillu an yabi'ahu wa ta yaqbidahu, abinci baya halatta a sai da shi sai in an karɓa. Amma yanzu kayan ka motar nan bata zo ba, ka riga ka yi me ka sai da ita. A gashi nan mutane suna shifin, me ai shifin ake cewa ko ne yanzu ga mata duk suna wannan tallan, ana ta sa kaya a status, sai kai magana ce 2000 2000 ko 10,000 10,000, a rubuta maka ka gani, sai ka turo da kuɗi, kana turo da kuɗi shi kuma sai ya me, sai ya tura a kawo masa kayan. Fa ba su zo ba, amma har ya karɓi kuɗin mai saya, ya kuma nemi a kawo masa wancan, ko kuma ya yi odar a kawo ba tare da ya ne ya biya kuɗin kayan ba, sai a kawo kayan, suna zuwa sai kuma ya bawa wanda ya riga da ya ne ya siyarwa ya karɓi kuɗinsa. Shari'a duk ta zo da wannan cinikin, amma sai ya kamar wani ciniki ne na me na zamani. Cinikin shari'a ta zo da wannan cinikin, sai yanzu ake ganin sa. Ga wayar ka nan sai ka nemi kuɗi da ita. Wannan WhatsApp din yanzu nan kana da kaya a kanti, kana kanti zai ka ɗauki hotunan kantinka da abubuwan da kake sayawa da farashin su, sai ka ɗora a status ɗinka, ga sana'arka, ga abin da kake. Wani yana gane ta nawa wannan, ko a Facebook ka tura kana da sana'a, ga adireshin ka nan, ga komai. Wanda ya gani sai ya kira ka, da Allah wannan motar ta yi nawa ne? Ka ce ai kaza ce. To ya za ce ga account ɗina, sai ka tura cikin account ɗinsa. Shikenan shi kuma ya yi bikin ɗinta, har ya biya kuɗin ko ma bai biya ba, kawo masa ita za a yi shi ma sai an kawo ta sauka a gari sannan zai biya kuɗin. Duk yanzu ana wannan cinikayyar. Mutum yana cana zai turo maka da kaya, bai ganka baka gan shi ba, a waya kuka haɗu, kai bai usifati kenan, bai ulwasfi. Ka sai kayan ya gani, ya tura da adireshin ka da inda kake, zai auna maka duk inda suke, har ɗakin ka, har ƙofar gidanka. In ba da yanzu gidajen namu ba lamba ba, su ka can wajen su da yake da lamba da komai da unguwa da street light da komai, zai zo sai dan aiken ya zo ya kwankwasa ƙofar ka, sai ce ga kayanka daga China, ba inda zaka je, shi zai ma komai. Kamar yadda yanzu masu aikin kwantenoni suke ko Umar ya ɗoro kaya, za a ce masa ga kayanka sun zo, ga nan ba kaza, ga inda kayanka suke, kana zuwa za a gansu can cakas a yadda ake, sannan za ka biya kuɗin. Wancan in dako ne kenan. To in na siyarwa ne shi ma akwai wanda ake irin wannan harkar, duka ya halatta a shari'ance. Amma wanda ka ba wa sautin ba da kuɗi ba, ka ba shi ya kama, kun gama kuɗi yarjejeniyar cinikin, zai siya ko ya ma siya, zai kawo maka, ya taho da su, sai ga yana sha'awa, ya halatta kai me ku juya, to wannan kayan mai kwan kawo maka ni na siye su, sai a juya.
Sai ka karɓa, sai ka siya. To na siyar maka, sai ya baka kuɗinka, sai ka biya shi kuɗinsa. Ina fata an gane. Imam Malik ya ce fa innahu la yahillu an yabi'ahu hatta yaqbidahu, baya halatta a sai da abinci daga gurin da ka sai abincin sai ka ɗauke shi. In ka je kasuwar ƙauye ka so kayanka, fa an auna maka dawa, an auna ma gero, an auna ma shinkafa, shikenan tana tare a nan gurin. Kawai sai ne ya ce yamma ta yi, ana so za a ƙarasa lodi, baka ɗauka ba, ya ce da Allah na siya kaza kaza, ya baka riba. Baya halatta, ɗauke su daga inda ka siya, canja musu guri, sai a dawo nan a yi cinikin. Amma in suna rumfan wanda ka siya, baya halatta ka sai da su har sai ka riga ka ɗauka. No? To ai sana'a kenan, motsawar ita ne take nuna cewa me ya zama naka, sannan har wani ya me ya samu amfani a ciki, sannan kai ma ka wahala, amma da kanka zaka ɗauka ne ka wahala a banza ne, ba a so ka samu kuɗin. Walil mushtari an yabi a tilka sil'ata, mai siya yana da dama ya sai da wannan sil'al min gairi sahibi allazi ibta'aha minhu, ba a gun wanda ya siya ba, ya siyarwa da wani sakan fasin din daban ko third party daban, bi zahabin aw waraqin aw ardin min al uruji, ko ma ya bashi wani nau'in kaya a maimakon wannan kayan. Misali, na yi salami siyan kayan a hannunka cewa za ka kawo min dila ta leshi guda 10. To kafin ta zo, ni kuma na siyar maka da dilar atamfa guda 20 a maimakon wancan dilar da na ce ka kawo mu. Ai oruda ce ita ma, to ba laifi a irin wannan. Yace ya halatta au adam ya qabidu zalika, ya karɓi wannan shi ma a maimakon wancan urudar, wala yu'akhiruhu, amma fa ka a jinkirta, kar a jinkirta. Ka kawo dila 10 ta leshi, ni ko kana son dila 20 ta atamfa a maimakon wannan, ya halatta. To kawo wannan dilar, karɓi wannan a maimakon wancan kuɗin na leshi da zan baka. Yanzu ka riga ka kawo, me kake jira in baka? Kuɗi. To ba zan baka kuɗin ba, ga dila atamfa 20, karɓi a maimakon wannan. Amma ya zamanto me yadan ya halatta. Amma kare in ce to tun da dai nawa ba su zo ba wannan dilar da za ka yi, ni ko ga dilar atamfa 20 a maimakon wancan dilar, ni ma mu ƙara saɓata juyata da tawa atamfar, alhalin ban riga na me na karɓi waccan ta wajen ka ba, to baya halatta. Saboda me? Garari. Idza akhara zalika qabuha, in aka jinkirta wannan cinikin, ka kawo min wannan dilar ta leshi 10, ni ko na jinkirta baka dilar atamfa, na ce to yanzu dare yayi, gobe a je sito a ɗauka. Ayya ana yin haka ko? To bai halatta ba. Akhara zalika ya ce qabuha, kaji Imam Maliku sai ce qabuha, mummunan abu ne wannan, baya halatta. Wada halahu ma yukrahu min al-kali bil kali, wannan shi ake cewa an sai da majinkirci da majinkirci, an sai da majinkirci da majinkirci. Sai ce wal kali'u bil kali'i, wannan mubtada kenan, wata sabuwar magana ce. Shi kuma majinkirci da majinkirci, an yabi ar-rajulu dainan lahu ala rajulin bidainin ala rajulin akhara. Yana bin ka bashi na kaya baka bashi ba, sai ka ce ka biya shi da bashin da wane yake bin ka, shi kuma ya je ya biya shi. An yi cinikin bashi da me? Da bashi, ce baya halatta. Sai dai ya yi a cinikin alkali'u bil hali, cinikin bashi da yanzu yanzu. Eh, ni ina bin ka, ka tabbata ina bin ka, kuma sai a ƙarshen wannan watan zaka bani wannan abin da nake bin ka na dila bandir 10, yadi bandir 10, dan kwatano bandir 10 da muka yi da kai. Shikenan yanzu ni ba ni zan baka, sai ƙarshen wata zaka kawo min. To kai kuma yanzu kana bi na yadi bandir 10 dan kwatano, sai in ce to ka karɓa a hannunsa idan ƙarshen wata yayi, ni na zame kaina. Shikenan yanzu ba ni ake bi ba, ni ake bi, amma yanzu ga wanda me zai ɗauka, ga wanda zai ɗauka. An fahimta? To wannan irin sa ya halatta ayi irin wannan abu. Qala Maliku, Imam Malik Allah ya kare da gare shi ya ce man sallama fi sil'atin ila ajalin, ko lokacin ya kure ne? Eh, ko a karasa?
A ƙarasa bayan man sallafa fi sil'atin ila ajalin, wanda yayi sallabi ya siyi sil'a zuwa wani lokaci, wa tilka sil'atu mimma la yu'kalu, wannan abin da ya siya ba na ci ba ne, wa la yushrabu, ba na sha ba ne ba, fa innal mushtariya yabi'uha mimman sha'a, mai siyarwa yana dama ya sai da ita ga wanda ya ga dama, ai ba ci ake ba, bi naqadin aw ardin, ko a bashi kuɗi ko a bashi me wani kayan, qabala an yastawfiyahu, tun kafin ma ya karɓi wannan kayan, min gairi sahibi allazi sharaha minhu, ba a wajen wanda ya karɓa ba. Wala yanbaghi lahu an yabi'aha min allazi ta'aha minhu, amma baya halatta ya siyar da wannan kayan a gurin wanda ya siya, illa bi ardin yaqbiduhu wa la yu'akhiruhu, sai dai in wata kayan zai bashi ba tare da ya jinkirta masa ba. Qala Maliku, Imam Malik ya ce wa in kanat as-sil'atu lam tahilla fala ba'sa, in wannan sil'ar lokacin karɓar ta bai ba, to babu laifi bi an yabi aha min sahibiha bi ardin, ya iya yiwa ya siyarwa da wannan wanda zai siyar masa da kayan ko wanda ya siyar masa da kayan bashi zuwa wani lokaci, in dai lokacin bai ba, ya halatta ya siyar masa bi ardin mukhalifin laha, da wani kayan da ba wannan ba, bayyinin khilafuhu, wanda bambancin sa ya bayyana, kamar yadi da shadda, ya qabiduhu wa la yu'akhiruhu, shi kuma ya karɓa take amma ka a jinkirta shi. Qala Malik, Imam Malik ya ce fi man sallafa dinanira, cikin mutumin da ya sayayi bashin dinare au dirahima ko dirhamai, fi arba'ati aswabin mawsufatin, a cikin tufafi guda huɗu waɗanda yake an siffanta su, ila ajalin, zuwa wani lokaci, falamma halala ajalu, da lokacin yayi, taqada sahibaha, sai ya nemi biyan wanda ya bawa wannan bashin, falam yajidha indahu, bai samu kayan agun wanda ya bawa bashin ba, wa wajada indahu siyaban dunaha, sai ya samu waɗansu kayan ba waɗancan ba, min sinfiha, a irin wannan kayan. Faqala lahu allazi alaihi al-aswabu, sai wanda ya karɓi bashin ca na wa'ancan tufafin wancan kayan nasa, sai ya ce o'o'ika biha samaniyata aswabin min siyabi hazihi, zan baka tufafi guda takwas a maimakon guda hudun can da na karɓa. Misali, ya karɓi shaddarsa suna yadi goma goma kala 10, an fahimta, ko yadi biyar biyar kala 10, shikenan za ka bani a ƙarshen wata. Da ƙarshen wata yayi, kawai sai ya zo ya tarar ba wannan kayan. To ya halatta yanzu shi ya ce to ga wagan bari sufa ina da ita, tunda babu wancan, ga wagan bari sufa ina da ita, ka ɗauki yadi 10, yadi bakwai bakwai a maimakon yadi biyar biyar na wancan gizinas, ka ɗauki yadi bakwai bakwai a maimakon ta. An fahimta? Ni salamina da kai ko salafina da kai, bashinka da na siya a gurinka ita ce gizna yadi biyar biyar kala 10. Yanzu kuma na yadda ka dawo min da wagan bare yadi bakwai bakwai kala 10 a maimakon wancan idan lokacin yayi. Imam Malik ce la ba'asa bi zalika, babu laifi. Iza ahaza tilkal aswab allati yutihi qabla an yaftariqa, in har lokacin yayi, a ranar da lokacin yayi ka zo karɓa ya ce babu, to ya halatta kafin ka bar gurin ya baka wancan guda bakwan bakwan, kar ka yadda ya ce sai gobe. Fa inda hana zalika al-ajalu, in ko ya ce to gobe ka zo ka karɓa, an gama kulla magana, mu ce yanzu babu a nan sai an je su, to gobe ka zo ka karɓa, fa innahu la yasluhu, wannan abun haramun ne, bai halatta ba. Wa in kana zalika qabla mahillil ajali, amma ko da fa inji Imam Maliku, ko da kafin lokacin ajalin da muka yi na alƙawarin da zaka bani ya cika ne, fa innahu la yasluhu aidan, shi ma baya halatta. Illa an yabi'ahu siyaban laysa min sinfi siyabin lazi sallafahu fi, sai dai in wani tufafin zai baka ba jinsin wannan ba, kamar na mun yi magana shadda, yanzu kuma sai na zo karɓi me a tamfa ko leshi, ai leshi ba shadda bace, a tamfa ma ba shadda bace. To ya halatta yanzu mai da wajewar zaka bani leshin yadi goma goma a maimakon shadda ta yadi biyar biyar, amma sai gobe. Kaga in shadda zai bayar ko irin ta aka ce ya halatta, amma a yi me Hannu da hannu. Abin da yasa ita shadda ai akwai gizna da aka kamar me shadda ce, ko akwai gizna shadda da irin wannan yanayin kalolin ana yi. To amma atamfa da shadda ai ba haɗi, leshi da shadda ai ba haɗi. To saboda haka irin wannan sai aka ce ya halatta tunda jinsin ya saba. Amma wancan da yake yana da kamanceceniya gudun riba sai aka ce bai halatta ba, sai dai ayyadan biyadin. Babu bai'un nuhasi, babu cinikin tagulla wal hadid da bakin ƙarfe, wa ma ashbaha zalika mimma yuzanu, daga irin abin da yake kamanceceniya da irin wannan da abubuwan da yake ana iya auna su, ana iya auna su. Kamar in ka je irin su koza, kuza ɗin nan, kuza an santa? Ka san kuza? Ka je yankin Jos wajen su Bauchi, a yanzu su suke haƙo ta, ba abin da yake kawo ta fi man fetur kawo kuɗi ma. Ƙarfe ce sosai, ta ma fi diamond ko dinari yanzu daraja a duniya saboda sinadarin mercury da abubuwa da ake da ita. In ka samu ko ɗan yaya haka, to yanzu nan sai aga kana ta bindiga da kuɗi saboda tana da albarka kuma tana da amfani a duniya. To irin wa'annan abubuwan wa ma ashbaha zalika da irin wa'annan duk su za a yi magana kuma yanzu me matsayin wannan cinikin. Mun sai yanzu nan muke haƙowa, yanzu ka je Zamfara duk dalilin da ake ta wannan yaƙe-yaƙen saboda me wannan ma'adanan da suke yi. Da a ce kawai arewa za ta dogara da wannan abin da yake ƙasa na Sokoto zuwa birnin Kebbi zuwa Zamfara, iya wannan yankin na algwalagwalan da Allah ya ajiye, to ai sai da matatan man fetur ɗin Najeriya, sai da ita kwata-kwata, sai a sai da ita kawai ta zama ta saboda wannan arzikin. To amma ba a mai da hankali a kai ba, sai dai wanda Allah ya za su ci arzikin, sai masu rabon lokaci in yayi za su samu. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Wanda muka yi na daidai Allah ya karɓa, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa. Allahumma salli ala